Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kano, KANSIEC, ta sanar da cewar jam'iyyar NNPP ce ta lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 44 da kansiloli a jihar. Shugaban hukumar, Farfesa Sani Malumfashi, ne ya bayyana haka a jiya Asabar bayan kammala zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 44 da kansiloli da aka yi, duk wada umarnin kotun tarayya wanda ta haramta yin zaɓen a jihar. Ko da yake wata kotu a jihar Kano ta baiwa hukumar umarni domin ganin sun yi zaɓen da suka shirya yi. Mabiya addinin Kirista a Najeriya sun soki yunƙurin gwamnatin tarayya na halasta zubar da ciki a ƙasar. Kiristocin tsagen Katolika ne suka soki batun, wanda ya saɓa wa sashe na 1090 na kundin manyan laifuka. Ana ƙishin-ƙishin cewar gwamnatin tarayya na shirin halatta zubar da ciki a Najeriya. Mutane 40 ake fargabar wani gini ya rubta a kansu a babban birnin tarayya Abuja. Lamarin ya faru a Sabon Lugbe da ke Abuja a jiya Asabar. Tuni masu aikin ceto suka duƙufa domin ganin sun kuɓutar da mutanen. Hukumar kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su taimaka wajen shawo kan lamarin a Najeriya. Babban sakatare a hukumar, Dr. Sani Idris, ne ya bayyana haka, wanda ya ce akwai yara fiye da miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Hukumar hana fasakori a Najeriya, Kwastam, ta kama litar man fetur 16,300 wanda kuɗin ya haura naira miliyan 300 a jihar Kebbi. Hukumar ta kama man fetur ɗin ne yayin da ake ƙoƙarin fitar da shi zuwa ƙasashen maƙwabta. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.